Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ƙarshen tuka-tuka daga Turkiyya sai Najeriya. A makon jiya wata kotu a ƙasar Turkiyya ta ɗaure Adnan Oktar tsawon shekaru 1,075 bisa laifin fasikanci da lalata ƙananan yara da kuma halatta haramun. Adnan Oktar, wanda ya shahara da rubutun littattafai da sunan Haruna Yahaya, mutum ne da ke da'awar kira ga addinin Musulunci ta hanyar wasa da yaɗa fasikanci da wulaƙanta masu adawa da shi. Mutum ne muzakkari wanda ya ɗauki komai halas, komai muninsa, inda zuciyarsa ta ƙaunaci abin. Wannan ta sa shi yake holewa da mata da yara ƙanana da dabbobi da sunan nishaɗi. Shi da kansa ya bayyana cewa shi fa mabuƙaci ne, buƙatarsa irin ta zuciyarsa ta fi ta waliyai, kuma ƙarfin gabansa na iya hulɗa da mataye 1000. Don haka ya gina wata katafariyar fada ba tare da sahalewar gwamnati ba, ya raɗa wa cibiyar tasa suna da suna Bilim Arabs Tirma Vakfi, wato gidauniyar binciken kimiyya. Ciki ya zuba mata barkatai waɗanda ya sa likitoci suka yi musu fiɗa suka zama masu kamanni iri ɗaya, wai su ne matan aljannar tasa. Yana kiransu 'ya'yan maguna, sannan ya tara ƙananan yara da ke kara kaina suna yi masa hidima da kuma samari majiya ƙarfi da yake kiransu zakuna. Duk waɗannan fa idan ya ga dama sai ya kirawo ya yi lalata da su ta yadda ya ga dama. Wata da ta kuɓuta daga tarkonsa ta je gaban kotu ta bayar da shaida, ta ce sau tari idan ya buƙaci ɗayansu sai ya sa a kirawo wasu daga cikinsu suna kallo suna yi masa gurnani irin na maguna tare da ambaton wasu kalamai na shauƙin soyayya. Ta ce tunda take da shi bata taɓa jin ya ambaci Allah ba, amma ashar a bakinsa kamar zubar ruwan sama. A zahiri kuwa Adnan Oktar mutum ne zaƙaƙuri, marubucin littattafai da suka kai kimanin 350 a kan sha'anin mulki da rayuwa da siyasa. A farkon rubuce-rubucensa an san shi da kafa hujjoji da daƙile aƙidar Masoniya da kuma aƙidar evolution ta Charles Darwin. Sai da tafiya ta yi nisa sai ga shi tsundum cikin harkar Masoniya, har ma ya bayyana cewa an ba shi wani babban muƙami na matakin 33. Wani lokaci ma yakan maƙala wannan lambar tasa a yayin da yake gudanar da wa'azinsa ta tashar talabijin ɗinsa. An gano cewa duk littattafan da yake wallafawa da sunan Haruna Yahaya ba shi ne ainihin marubucin ba, yakan siyi rubutun da wasu suka yi ko kuwa ya bayar da kwangila a yi rubutun da sunansa. Rubuce-rubucensa na farko-farko sun fi jan hankali da kuma komawa kacokan gare shi, sai dai daga bisani sai ya koma zuga kansa tare da wata iriyar da'awar shi ne Mahadi, shi ne wakilin annabawa da shauran kalamai marasa kan gado. Lokacin da aka kai sumame gidansa an samu ƙwayoyin zubar da ciki da kwaroron roba kimanin guda 69,000. Da aka tambaye shi abin da yake yi da su sai ya ce ana amfani da su ne wajen gyara fata. Masu nazari suka ce ta yiwu yana tara maniyyin jama'a ne yana aikata wasu abubuwa da su. Daga gidan talabijin ɗinsa ake watsa wa'azin da yake gudanarwa, wanda babu komai a ciki daga molanka sai rawar da 'ya'yan maguna, wato cikakkun 'yan matan da aka yi wa gyaran fata suka zama masu kama iri ɗaya.
Ya ce tun lokacin da yana yaro ƙarami yake zuwa gidan rawa, a nan ya ga irin waɗannan matan, sai ya shiga bincike har ya gano yadda ake musu kwaskwarima su zama masu kama iri ɗaya. Da kuma ya samu damar hakan sai ya shiga aiwatarwa kan mabiyansa. Rigimamme ne na ƙin ƙarawa, domin kuwa daga shekara ta 2015 zuwa 2018 an ƙiyasta ya shigar da ƙara daban-daban har guda 5,000. Duk wanda ya masa ba daidai ba sai ya maka shi gaban kuliya. Ga bisani gwamnati ta gaji da tsiyatakunsa ta shiga bincike a kansa. A halin yanzu dai ta faru ta ƙare. An tabbatar da laifuka da dama a kansa ta hanyar shaidu da iƙirari da ya yi da bakinsa da kuma hujjoji bila adadin. Don haka nan take aka zartar masa da hukuncin ɗaurin shekaru 1,075 ba tare da zaɓin tara ba. Gidansa ma kuma wanda ya gina ba bisa izini ba ya shiga lalitar gwamnati. To a Najeriya kuma a Kano muna da irin wannan taƙaddarin wanda yanzu haka ya soma kawo da'awar mara kan gado tare da nuna farin cikinsa da aikin kafirai wanda a baya ya sha la'antarsu. Wannan mutumin ya soma tumbatsa har ya soma tunanin gina fada ta ƙashin kansa da zai riƙa gudanar da wa'azi da shauran ayyukansa. Bisa nazari da bincike, duk wanda ka ga yana aikata ɓarna da sunan addini, da wuya ka raba shi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da lalata da ƙananan yara ko mata. Ko a Kano muna sane da labarin mai raƙumi da ya yi da'awar ana yi masa wahayin addu'a, lokacin da mahukunta suka kai sumame gidansa sai ga tulin miyagun ƙwayoyi da kuɗin jabu. Ba wai kangararrun suna fakewa ƙarƙashin addinin Musulunci ne kaɗai ba suke ci da buguzun ba. Ko a cikin maluman Kiristoci an samu Paul Schäfer, wani hamshaƙin mai wa'azin Kirista na ƙasar Jamus, da laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma lalata da ƙananan yara. Duk wani shugaban addini da zai kawo rikita-rikita saɓanin abin da aka saba da shi a hankalce da addinance da al'adance, ku bincike shi sosai, yana fakewa ne da guzuma domin harbin karsana. Idan gwamnati ta yi saken nata da ta saba, babu shakka nan gaba kaɗan Jabbarin zai fito da wani fitinar da babu mai kashe ta sai ikon Allah. Ɗanladi Z. Haruna.